Consensus maslaha za ta kawo, ba waɗanda suka cancanta ba ne?
Kwarai da gaske, don duk yawanci in ka tsaya ka duba, wa'insu ana tirsasa musu, wa'insu ma sun sayi fom ba su san ma an yi consensus din ba. Sai a fita kawai a ce ai ga wanda shugabanni suka zaba. Ina ka taɓa yin adalci irin wannan? Wannan ana so a rusa jam'iyya ko kuma a gina jam'iyya? Ni fa ina tare da wani ɗan takara wanda yana fitar da dukiyansa, wallahi yana ba mutane, mutanen ba su san cewa da shike ba su sani ba. Ina zaune a gefe, amma duk wanda ya karɓi dukiyar mutumin nan yana roƙon su fa, ku taimaka ku yi mini don Allah, ku fidda ni kunya. Wallahi suna karɓan dukiyar suna fita, suna ce wallahi sai dai ku ku je ku yi sasanci, amma mu kam sai mun kada shi. Kuma sun kada ɗan takaran. To me amfanin sa? Kada manta fa, Jonathan yana da kuɗi, yana da dukiya, yana da gwamnoni, yana da ministers, yana da advisors a Najeriya. Buhari bai da gwamna ya kada shi. To kada mu dinga tunanin me ya faru a baya don mu yi darasi. Amma abun da jam'iyyar APC ta ɗauka yanzu, in ka ga muna magana nan, muna son jam'iyyar ne don kada ta faɗa cikin hatsari. Wanda ba ruwansa ba zai magana kan irin wannan ba. Kar ta dinga ɗaukan wuƙa tana soka ma cikinta, don wani ɗaukan wuƙa ne mutum ya soka ma cikinsa. Ba mu yarda da consensus ba, kuma za mu tafi zaɓe in an yi mana adalci, mu yi ma jam'iyya adalci. Shine gaskiyar magana.
Sarkin Fulani, idan aka yi la'akari da
Da aiwatar da abin da suke shirin yi.
Abun da ake shirin yi, idan har aka aiwatar da shi, ƙarshen ta za a ɗauki jam'iyyar ne a binne ta. Because ina wannan magana nake faɗa fa, ina son jam'iyyar nake faɗa wannan magana. Wani ba zai faɗa ba, kuma yana ma jam'iyyar munafurci da bala'i a ƙasa. Wallahi duk mutum da kaji yana faɗan abu, to yana gudun abun da zai zo ya faru, kada ya zo ya je kunya ne. Amma a dinga ɗauka a ɗaura, a ɗauka a ɗaura, Allah ya kai mu da rai da lafiya, zan sake tara yan jaridun ce abun da na faɗa bai faru ba yanzu.
Amma yanzu kun sanar da su shugabannin jam'iyya wannan matsayi naku?
Mun gaya musu, ko muna gaya musu, kuma kuna ɗaya daga cikin magoya bayan da kuke jin ƙorafin al'umma, kuma kuna isar da saƙo gare su. Muna gaya musu. Don haka babu wanda zai yarda a zalunce shi. A me yasa ƙasar ta shiga wa'yansu yanayi wanda bai da kyau yanzu? Ai zalunci ne. Duk inda kaga ake yawan zalunci, babu zaman lafiya. Ai idan da akwai adalci da sauransu, wallahi ba za mu shiga yanayin da muke ciki yanzu ba. Wannan gwamnatin fa ta zo ta samu ana cikin zalunci da sauransu, ya za ta yi tackling zalunci ma ya gagara, because dan zaluncin an bari yayi nisa. Amma duk abun da aka yi adalci, wallahi za a zauna lafiya.
Amma wannan tsari shi aka yi amfani da shi lokacin da aka yi babban taron jam'iyyar APC. Mutane na cewa dukka kuka amince da shi a wancan lokaci, yaya wancan ba a ɗaga 'yar yatsa ba sai a yanzu?
Eh, abun da ya sa wancan ba a ɗaga ɗaya yatsa ba sai yanzu, wancan ba a bar yawancin mutane sun sayi fom da kuɗin su. An yi tackling kuma an yi zoning, kowane abu an yi zoning. Shi yasa fushin bai yawa ba. Amma ba yadda za a yi jan cire kuɗi na miliyon 20, miliyon 20, wanda a ƙauye zai sami gida guda uku huɗu. In je in sayi fom, kafin in busa mata rai, wataƙila ta ci miliyon 30 ko da biyar da sauransu. In zo in tsaya takara, a zo a min ƙarfa ƙarfa. Allah ya sauwaƙe.
Alhaji Abdulrahman, wannan abun alama yana baka da.